Fitattu dai suna fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske, musamman jaruman Kannywood suna da masoya kuma suna da makiya, inda wasu suna amfani da hotunansu suna ɓata musu suna, ko kuma su yi amfani da hotunansu suna karɓan kuɗi daga wurin masoyansu. Fitaccen jaruman nan wadda tana ɗaya daga cikin manyan jarumai mata wadda tauraronsu na kan gaba wurin haskawa, Hafsat Idris, wacce aka fi sani da Ɓarauniya. Ta sanar da wani namba yana ƙoƙarin ɓata mata suna a kafafen sada zumunta. Ta sanar haka ne a shafinta na Instagram, inda ta wallafa hirar da mai amfani da hotunanta suka yi da wani masoyinta, inda take cewa: Akwai wadda yake amfani da wani layi domin ya ɓata min suna, amma duk wanda ke ɓata ma wani shi ma Allah zai ɓata mai. So please, ko da an muku magana da wannan ba ni ba ce, and ban san su waye ba. Allah ya saka ma duk wadda aka zalunta. Hakan nan ma kwanakin baya, fitaccen jarumin nan kuma mawaki ya sanar da cewa wani ya ɓata masa suna a kafafen sada zumunta na Twitter, inda ya ce baya yin Twitter ma.
Kusa da nesa, yana da kyau in wayar muku da kai akan abin da yake faruwa, wanda ni ban ma san ya aka hakan take faruwa ba. Wani yana can yana Twitter da sunana, yana yi wa mutane zancen banza, yana gaya musu maganganu marasa daɗi. Ina ganin hakan ba cinyewa bane, ba kuma burgewa bane, ba kuma wai cancanta bane. So wayanda ake wa haka, ake bata musu rai da sunana, dan Allah da Annabi ina roƙon ku ku yi haƙuri. Kusan ni ban taɓa buɗe wani page ma a Twitter da sunana ba, ni ban taɓa ba, ban ma sanya ma ake yi ba, ni dai kawai bani da Instagram ɗina. So idan mutane sun yi following din wannan mutumin ne saboda ni, in dai har sun yi following ɗinsa ne because of me, to dan Allah da Annabi a daure a unfollowing, ni ba ni bane. Sannan kuma ni bana irin zantukan banza haka da mutane.